Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a kodayaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ki yi fansa zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkan lamari. Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya Halima Abdullahi Kemashi, wanda ni kuma Saminu Suleiman nake karanto muku a kodayaushe. Zaune take a bayan mota ta haɗa kai da gwiwa. Shi kuwa direba banda famar tsala gudu babu abin da yake yi. Tafiya ce daga Abuja zuwa Zaria, amma tamkar za su bar ƙasar saboda tsananin gudun da suke yi. Ita kuwa Maryam san bata san ana wannan gudu ba, domin ba ta cikin hayyacinta. Duk da cewa ita ce ta buƙaci a yi mata abin da aka yi mata, amma sam idanuwanta sun kasa kafewa saboda tsabar kuka. Wayarta ce ta fara ruri, tunda suka dafo hanya sai yanzu ne ta ɗaga fuskarta, yayin da ta dubi wayar da take ajiye a kan cinyarta. Lovely, sunan da ta gani kenan wanda yake tarawa a kan fuskar wayar. Rintse idanunta ta yi masu tsananin zafi da raɗaɗi, sannan ta sake fashewa da wani matsanancin kuka domin ba za ta iya ɗaga wannan kiran waya ba. Sau uku a jere wayar tana ruri tana katsewa, amma ta kasa ɗagawa.
Ki yi fansa zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata.
A ƙarshe ma dai sai ta kashe wayar gaba ɗayanta, sannan ta jefa wayar a cikin jaka. Sun iso garin Kaduna da misalin ƙarfe 10:30 na safiya. A daidai wannan lokaci kanta ya fara wani matsanancin ciwo. Ji take tamkar zai faɗo ƙasa. Kishingiɗa ta yi a kan kujera ba don bacci ba, sai don ta yi tunanin me zai biyo baya idan ta isa gida. Me za ta faɗa wa mahaifanta? Waye zai fahimce ta? Wannan shine babban ƙalubalen da yake gabanta. Sai ta sami kanta tana tunanin cewa ina ma su ta zaga duniya a haka kar su kai Zaria. Kai tsaye Atiku direba ya tunkari unguwar Tudun Wada domin shi ba bakon gidan ba ne. Daidai ƙofar gidan Atiku ya dakata, sannan ya waiwayo ya dubi uwar gidan tasu tare da faɗin: "Hajiya, Allah ya kawo mu lafiya." Daga ido ta ta dubi gidan nasu tsaf. Za a lissafa su a cikin jerin masu rufin asiri. Ta kalli direba Atiku, "Fita ka sauke kayan ka shigo da su." Bata jira amsa ba ta fita ta nufi gidan nasu, gabanta yana matsanancin faɗuwa. Kai tsaye ɗakin Amma ta nufa tare da yin sallama. Amma tana zaune a kan sallaya wadda tunda ta idar da sallar walha ta kasa tashi daga gurin da take a zaune. Saboda jikinta da take ji ya yi mata nauyi, sannan kuma ga yanayin baya yi mata daɗi. Gabanta ya wata irin muguwar faɗuwa ganin irin shigowar da Maryam ta yi. Da sauri Amma ta miƙe tana faɗin: "Maryam, lafiya? Daga ina kike haka?" Maryam ta isa ta zauna a bakin gado sannan ta soma kuka. Miƙewa Amma ta da sauri tana faɗin: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?" Bata sami amsa ba sai ma dabircewa da ta yi sakamakon shigowar Atiku da kayan akwatuna. Atiku ya dire su sannan ya sake komawa ya shigo da wasu yayin da ya risina ya gaida Amma. Amma wadda tuni ta yi mutuwar tsaye, cikin karyayyen murya Amma ta amsa masa sannan ta ce: "Malam Atiku, me ya faru? Na ga Maryam ta yi irin zuwan da bata taɓa yin irinsa ba, kuma ta zo tana kuka, gashi ta zo da kaya niki-niki, gashi kuma ban ga ɗanta ba." Atiku ya amsa mata cewa: "Wallahi mama, ban san komai a kai ba, ni dai Alhaji ya umarce ni in kawo ta gida cikin aminci." Amma ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce: "Bari a kawo ma ruwa." Atiku ya ce: "A'a, ki bar shi mama, muna da ruwa a mota." Atiku ya ce: "Ni zan kama hanya." Amma ta ce masa: "Da ka jira an gama abinci." Ya ce: "Mama, a ƙoshe nake." Amma ta amsa masa: "To, Allah ya tsare hanya." Yayin da ta koma ciki ta zauna kusa da ɗiyar tata, ta kai hannu ta dafa kafaɗarta. "Ki bar kuka haka Maryam, ki sanar da ni abin da yake faruwa."
Maryam ta ɗago kanta, fuskar ta samtim tamkar idanunta ba za su buɗu ba saboda tsananin kumburi da yake a idanunta. Ta kai hannu ta ɗauko wata jaka da ke kusa da ita, yayin da ta cire wata takarda ta miƙa wa maman tata. Amma ta zaro ido tare da tambayar, takardar menene wannan? Cikin in'ina da kyarmar baki ta ce, mun rabu. Salatin Amma ne yasa ta tsaya cak. Amma ta zabga tagumi tana maimaita salati. Amma ta jima a haka sannan ta dubi diyar tata tare da faɗin, to me ya haɗa ku har haka ta faru? Maryam ta shiru cikin faɗuwar gaba. Amma ta ce, ki magana mana. Maryam ta shiga share zufa sannan ta ce, Amma, babu abin da ya faru. Mun dai rabu ne kawai. Ran Amma ya yi matuƙar ɓaci sosai. Amma ta ce, oh, na fahimta. Ke ce kika yi masa laifin da ya sake ki kenan ko? Maryam ta girgiza kai. Amma ta ci gaba da magana ta ce, tabbas laifin da kika yi masa babban laifi ne. To sai ki jira zuwan mahaifinki. Ta fita a cikin ɗakin cikin baƙin ciki mai tsanani. Ta zauna akan wata 'yar ƙaramar kujera. Ta ma rasa abin da za ta ce. Can zuwa wani ɗan ƙaramin lokaci sai Amma ta ɗaga labule tare da leƙawa, inda ta dubi Maryam ta ce mata, to saki nawa ya miki? Maryam ta yi kasake cikin faɗuwar gaba, ta ma rasa me za ta ce don bata ma san ko saki nawa ba ne.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma, ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni.
Amma ta miƙe cikin hanzari ta shiga ɗakin domin tsoronta kar a ce saki uku ne ga baki ɗaya. Amma ta shiga ɗakin da ƙarfi ta ce, gaba ɗaya auren ya lalace kenan? Maryam ta warware takardar da take kudundune a hannunta ta miƙa wa Amma, yayin da Amma ta karɓa ta soma karantawa. Duk da Amma dattijuwa ce, amma tana da iliminta na firamare wanda ta yi tun farkon fara boko. Amma ta iya karatunta na Hausa, sai kuma ɗan Turancin da ba za a rasa ba. Amma ta warware takardar ta fara karantawa a fili. Ni Ibrahim Mu'azzam Ja'afar na saki matata Maryam saki ɗaya tak ba da san raina ba. Amma ta ɗago cikin sauri ta dubi Maryam tare da faɗin, wannan yana nufin ke ce kika matsa masa ya sake ki? Maryam ta sunkuyar da kanta, yin ƙarya baya daga cikin tsarinta. Ita da kanta Amma ta san haka, yin shirinta shine ya tabbatar ma Amma da hasashenta gaskiya ne. Maryam ita ce ta buƙaci sakin. Cikin matsananciyar kufula Amma ta wurgawa Maryam takardar tare da faɗin, mecece hujjarki na matsa masa ya sake ki? Maryam ta nutsar da kanta cikin cinyoyinta, a zuciyarta kuwa ta ƙudiri aniyar ko za ta mutu ba za a ji wannan daga bakinta ba. Amma ta miƙe tana faɗin, ba za ki faɗa ba kenan? To shikenan, tun da ke kika zaɓi mu zauna, ga gurin nan sai mu zauna, ki share ɗaki ki shiga. Za ki gane kuskurenki tunda kin sa kafa kin shure duk irin son da Mu'azzam yake miki da dukkanin irin wahalhalun da Mu'azzam yake miki da ɗawainiyar da yake mana. Yanzu kin zubar mana da kima da mutunci a idon duniya, Maryam. Kin zama butulu. Wasu irin zafafan hawaye ne suka fara fitowa daga idanun Amma. Hakika Maryam ta matuƙar firgita da ganin kukan Amma, domin bata taɓa ganin hawayen Amma ba. Ko lokacin da mahaifiyarta ta rasu bata yi kuka ba, sai ma nasiha da ta riƙa yi wa 'yan uwanta da suke kuka. Tana faɗin, ku yi haƙuri, kuka da ihu irin wannan a mutuwa ba alkhairi ba ne ga mamaci. Haka lokacin da ɗanta saurayi Kabiru ɗan shekara 20 ya fita lafiya zuwa masallacin Juma'a, ya yi hatsari a mashin, sai gawarsa aka dawo da shi gida.
Ki yi fansa zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata.
Amma babu ko ɗigon hawaye a idon Amma wanda yake nuna alamun kuka. Ta ce, na shiga uku, Amma, ni ce na saki kuka? Juyawa Amma ta yi ta fita ta koma ƙofar ɗaki ta zauna. Maryam ita ma ta miƙe ta nufo ƙofar ɗakin tana haɗa hanya. Daga cikin ɗakin ta tsugunna ta ce, Amma, dan Allah ki yafe mu. Wallahi ni kaina ban yi hakan da gangan ba, sai dan hakan shine mafita. Amma har yanzu ina son Mu'azzam. Amma ta ɗago labule tana kallonta, wace irin magana kike yi? Wace mafita kike magana a kai? Maryam ta shiru, amma ta ce, ki faɗa min mana, ina jinki. Maryam ta shiru ta kasa magana, amma ta ce, zancen banza kike yi. Tunda dai zaman kika zaɓa, bismillah, sai ki zo mu zauna. Maryam ta sake miƙewa ta koma kan gado ta zauna ta takure. Amma ta sake shiga ɗakin ta ɗauko wayar ta ƙiran Nokia mai tocila, yayin da ta dawo ta zauna a mazaunanta ta daddanna ta kara a kunnanta. Maryam ta zugum tana kallonta cikin matsanancin tashin hankali. Fatanta Allah ya sa ba tsohonsu za ta kira ba. Abinda ta sani ne tsakanin tsohonsu da yayanta Jamilu sai ɗaya ya karya ta da duka. Tunaninta ya yanke ne a daidai lokacin da ta tsinkayi muryar Amma tana cewa, wannan yaron, kana ina ne? Maryam tana jiyo muryar Yaya Jamilu domin kullum wayar Amma a handsfree take. Jiyowa ta Yaya Jamilu yana cewa, ina Sabon Gari, amma lafiya? Ta ce, ina son ganin ka yanzu yanzu inda sarari. Yanayin muryar ta ne ya saka shi faduwar gaba, ya ce, Amma, wani abu ne ya faru? Ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, sai dai in ka shigo ɗin, in kuma kana uzuri ne to ka bari sai ka sami sarari. Ya ce, gani nan ina nan shigowa yanzu nan, Faruku yana nan tare da sauran yaran shago.
Amma ta ce, "To shikenan, sai ka iso." Kafatanin yaran Amma suna girmama mahaifansu, musamman ma Amma wadda ba ta da matsala. Mace ce mai tsoron Allah da gudun duniya, ga ibada da sanin ya kamata. Ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya da kowa yake sha'awarsu. Cikin abin da bai wuce minti 39 ba, Jamilu, wanda yanzu shine babban ɗan Amma sakamakon ɗanta na farin ya rasu, ya iso ƙofar gidan. Bai ɗauko motarsa ba. Mashin ɗin ƙaninsa Faruk mai bi masa a haihuwa ya hau domin amsa kiran Amma. Bayan ya faka mashin roba-roba cikin gidan, ya nufa kansa tsaye tare da sallama ya shiga tsakar gidan. Fasalin gidan nasu ba wani gini ne na zamani ba. In ka fito sauran gidan, zaka isko ɗan dogon tsakar gidan, sai ka yi wata 'yar tafiya. Sannan ne zaka sami ɗakunan ciki ɗaiɗai ne guda huɗu. Na farko na su Muhammad ne da Jabir. Faruk nashi ɗakin yana cikin soro, sai kuma na tsoho, wato mahaifinsu Alhaji Kamis Baba. Daga nan kuma sai ɗakin tarkace, sai kuma na Amma. Daga can gefe ɗaya Faruk ne ya gina musu ƙaton falo da banɗaki. Banɗakin wanda ke a cikin falon. Ya ƙawata musu shi sosai, yayin da kuma shine ya gyara musu kowane ɗaki aka ja masa banɗaki. Sannan kuma tsakar gidan aka ƙawata shi da tiles. Haka kuma har cikin ɗakunan, sannan kuma kowane ɗaki yana ɗauke da silin na zamani. Aka fente gidan. Sai kuma shagon waje wanda shi ma ya sha gyara don baƙi maza. Amma ta amsa sallamar Jamilu, ya isa gabanta cikin hanzari ya risina yana gaida ta. Ta amsa tare da faɗin, "Ga tabarma nan a bayanka a jingine, ɗauko ka shimfiɗa." Shi kuwa tuni ma har ya zauna a ƙasa domin ya fahimci cewa mahaifiyar tasa tana cikin yanayi na damuwa. ‘Ya'yan Amma san ba sa son damuwarta, ba sa son ɓacin ranta. Jamilu ya dube ta, "Amma, lafiya?" Ya tambaye ta cikin tausasa murya. Amma ta dube shi ta ce masa, "Shiga ɗaki ka gani." Cikin ƙosawa ya nufi ɗaki tare da ɗaga labule. Maryam kaɗai ya gani a can saman gado zaune a takure. Sannan kuma a ƙasa ga tulin akwatuna a aje. Kansa ya ɗaure domin bai ga komai ba. Domin ya saba ganin Maryam tana zuwa da tilin akwatuna kamar haka. Maryam ta saba yi wa kwalemar kayanta da na ɗanta har ma da namijinta ta zo da su ta rabar. Abin da ya sa kan shi ɗaurewa, Maryam ɗin da ya gani saman gado, fuskarta a kumbure. Duban Amma da niyyar yin magana, sai Amma ta riga shi tare da faɗin, "Wai wai matsawa Mu'azzam ta yi ya sake ta." Maganar ce ta dirama ya Jamilu tamkar saukar aradu. "Saki kuma?" Amma ta taso ya ɗan kauce yanda Amma ta shiga cikin ɗakin. Nan da nan Amma ta isa wurin Maryam wadda take zaune cikin fargaba tare da faɗin, "Bani takardar." Cikin rawar jiki Maryam ta miƙo mata takardar, hannunta yana rawa. Amma ta miƙa wa Jamilu takardar yana tsaye sororo, wanda yake jin maganar kamar a mafarki. Amma ta ce, "Riƙe ka duba don ka shaida." Jamilu ya gama duba, ransa ya yi mugun ɓaci. Bai san sanda ya isa gaban gadon ba, yana magana cikin tsawa yana faɗin, "Maryam, kin haukace ne? Za ki matsawa mijinki ya sake ki, ke dabbar ina ce? Me ya ruɗe ki? Me kika nema kika rasa? Kina zaton samun miji irin Mu'azzam mai son ki da ƙaunarki? A zatonki za ki sami miji mai kula da tattalinki?"
Masoyi ga masoyi cikin duhun so, ashe rabo na ƙauna inda rai shi ba zai gushe ba.
Maryam, kin yaudar kanki. Cikin dusashewar murya Maryam ta ce, "Yaya, ni ma ba da son raina na yi hakan ba, sai dai don yin hakan shine kawai zai zama mun mafita." Jamilu ya yi matuƙar kulewa, bai ma san sanda ya ɗauke ta da mari ba. Ya sake ɗauke ta da mari ta gefen ɗaya hannun nasa. "Har kina da bakin amsa?" Jamilu ya tambayi Maryam, ya dubi Amma wadda take jingine a jikin bango tana kallon su cikin takaici. Ya ce, "Amma, ki barta, tunda hakan ta zaɓa, ga ɗakin nan, ta share ta zauna. Ni na san sannu a hankali za ta gane ta yi butulci kuma za ta yi da na sani." Amma ta taɓe baki tare da faɗin, "Nima dai haka na ce. Ita dai duniya ai ta ishi kowa riga da wando." Jamilu ya fita tsakar gida tare da ciro wayarsa daga aljihu. Ya soma kiran layin Mu'azzam. A can ɗaya ɓangaren Mu'azzam ya ɗaga wayar cikin sauri tare da karawa a kunnensa. "Ya Jamilu," in ji Mu'azzam. Jamilu ya ci gaba da magana yana cewa, "Ashe haka wannan marar mutuncin ta maka?" Mu'azzam ya ci gaba da magana cikin sarƙewar murya tare da faɗin, "Tana da hujja, kar ku takura mata cewa sai ta zauna da ni." Ran Jamilu ya kai makura wajen ɓaci. Jamilu ya ce, "Au, a hakan ma wai ɗaure mata gindi za kai? To tunda ta zaɓi haka za ta gane kurinta a gidan nan." Mu'azzam ya ce, "Ya Jamilu, saurara ka ji, ba na son abin da zai taɓa Maryam. Hakan da ta yi ba laifi ba ne, don Allah ina roƙonka kada a takura mata." Jamilu ya ce masa, "Aini kuwa har na yi mata mari ƙwarara guda biyu kyawawa, kuma kaɗan ta gani don." Mu'azzam ya dakatar da Jamilu cikin ɗaga murya. "Haba ya Jamilu, mari kuma, me yasa za ka taɓa Maryam?"
Gaskiya wallahi ban ji daɗi ba. Inda wani ne yau ya mari Maryam, wallahi na tabbatar maka da sai ya yi zaman gidan kaso. Ina mai tabbatar maka wannan, ya Jamilu. Jamilu ya ce, "Haka ka faɗa?" Cikin zafin rai Mu'azzam ya ce, "Haka na ce." Jamilu ya ce masa, "In ko har zamanta a cikin gidan nan zai ɓata ran mahaifiyarmu, to ina mai tabbatar maka sai nata yafi na mahaifiyarmu ɓaci." Nan da nan muryar Mu'azzam ta fara rawa alamun kuka, ya ci gaba da magana yana cewa,
Masoyi ga masoyi cikin duhun so, ashe rabo na ƙauna inda rai shi ba zai gushe ba. Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so, taimaka karki ba da raina.